Jiya idan ba a manta ba, mun tsaya ne ƙarshen aya ta 96 cikin wannan sura mai albarka, suratul Taha. Wato ƙarshen qala basartu bima lam yabsuru bih fa qabadtu qabdatan min athar rasul fa nabattuha wa kadhalika sawwalat li nafsi. Wato za mu fara yau daga farkon qala fadhhab fa inna laka fil hayat. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا.
Bayan Annabi Musa alaihi salam ya tambayi Samiri ya ce fa ma khatubuka ya Samiri? Samiri kuma ya ba da ansa da cewa basurtu bima lam yabsuru bih fa qabadtu qabdatan min athar rasul fa nabattuha wa kadhalika sawwalat li nafsi. Yace na fahimci abin da ba su fahimta ba ko na ga abin da ba su gani ba, shi yasa na jinki kasa ta sawun dabbar da na ga mala'ika ya hau kai, na hada da wannan abin da suka kona na kayayyakin karau. Yace wannan shine abin da zuciya ta suranta mun, ƙarshe shine na samar musu da wannan dan maraki wanda suka rinka bauta ma. Sai Annabi Musa alaihi salam ya ce da shi, qala ya ce fazhab, tafi ka bani wuri, fa inna laka fil hayati an taqula la misal. Sakamakon ka hukumar da na yanke maka za ka ci gaba da wanzuwa a cikin rayuwa an taqula la misal, ta yadda babu wanda zai cuɗanya da kai kuma ba za ka cuɗanya da kowa ba. Ma'ana ya zama korarre a cikin al'umma, an fitar da shi daga gari, an fitar da shi daga cikin jama'a, zai je rayu a wani waje shi kadai, saboda yana ɗauke da cutar da idan ya zo ya rayu cikin jama'a sai ta nasu ta shafi jama'a. Kun san yanzu ko da a asibiti akwai masu nau'ikan cutukan da ake ware su daban dan kar cutar su tana su da jama'a. To cutar bid'a ta fi illa, bayan ƙyale sai mutane sai ya raba wa mutane ita. Da haka ya kore shi, ya cire shi daga cikin jama'a. Yadda ka san masu tarin fuka ba a haɗa su da sauran jama'a dan kar su harbe su. To haka mai cutar bid'a da dattin shirka ba ya kamata ya fita daga cikin jama'a dan kar ya nasu wannan cutar tana su zuwa ga jama'a. Shine fa inna laka fil hayati an taqula la misal wa inna laka maw'idan lan tukhlafa. Kuma tabbas kana da wani mau'idi kayyadajjen lokaci da Allah ya ɗora maka za ka rayu a gidan duniya, lan tukhlafa, ba za a taɓa saba maka shi ba. In mutuwar ka ta zo dole ka tafi. Wanzur ila ilahika allazi zalta alaihi akifan, duba ka gani zuwa ga abin bautarka da ka kirkiro wa mutane, allazi zalta alaihi akifan, wanda ka lizince shi kana ta bautata masa, lanuharriqannahu, tabbas yanzu za mu ƙone shi da wuta don mu nuna gajiyawarsa a gaban idanka, thumma lanansifannahu fil yammi nasfa, sannan kuma tokar sa ma mu sheke ta a cikin ruwa matuƙar shekewa. Dan Annabi Musa alaihi salam ya mayarwa da mutane abin da aka ƙwace musu na tauhidi. Suna nan wajen kaɗai ta Allah, wani ya zo haɗa su da ɗan maraki, to ya kamata ya nuna musu gajiyawar ɗan marakin. Dama can a baya Allah ya ce a wala yarawna Allah yarju ilaihim afala yarawna Allah yarju ilaihim qawlan wala yamliku lahum darran wala nafa. Sun ba su gani in sun yi magana baya iya ba su ansa shi wannan ɗan marakin, sannan ba iya cutar da su ko amfanar da su. To yanzu bugu da ƙari ga sai Annabi Musa zai kare da yaki ya kuma kona shi da wuta kuma ya sheke shi cikin teku ya zanto an rasar da shi. Inda yana da siffa ta ilahantaka babu yanda za a yi ɗaya daga cikin wannan tawayar ta same shi. Ina fatan kun fahimta. To sai ce
إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما. كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا.
أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا.
Kun san kalmar tauhidi ta gini ne akan annafiyu wal isbat, a kore abu sannan kuma a tabbatar da wani abu. Idan ka ce la ilaha, ka kore kenan, ka kore dukkan wani dangin abin bauta. Idan ka ce illallahu, ka ce sai wa? Sai Allah. To shine Annabi Musa zai a aikace, ya kama wannan dan mariki ya kona shi, ya sheke shi, kurarsa ba babu ita, tokar babu ita, babu asalinsa. Wannan ba shine annafayu ba. Yanzu me sai al-isbat. Inna ma ilahukum Allahu allazi la ilaha illa hu. Ku sani kadai abin bauta da ya wajaba ku bauta ma shine Allah wanda ba abin bauta bisa ga cancanta sai shi. Wa fi kulli shay'in ilma, ilmin sa ya yalwaci kowane irin abu. Babu inda za a yi abu inda Allah bai sani ba, ko bai ji ba, ko bai gani ba, ko bai ji duriyarsa ba. Shine wa fi kulli shay'in ilma. Allah ce kazalika, kamar haka ne na kustu alaika muke labarta maka. Wato an dawo magana zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an dakatar da kissar zuwa ga can, ko faifan ya kare ko bai kare ba, a nan dai cikin suratul Taha a nan ya kamata a tsaya. Sai Allah ce kazalika, kamar yadda kaga hoton abin da ya faru na Annabi Musa da Fir'auna da waɗannan matsafa da musuluntar da suka yi, da irin rikicin da Samiri ya kawo bayan Annabi Musa baya nan, da irin yadda Annabi Musa ya zo ya magance matsalar, kamar yadda kaga haka ne na kustu alaika muke labarta maka min anba'i ma qad sabaq, wani ɓangare na labarun abin da suka wuce baya. Wato ba duka labarun aka bai annabi sallallahu an ba shi labarin wani abu ne da zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayk ko nuhiha ilayka ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha. Kai da mutanen ka da tun ba ku sani ba abin da ya faru. Wannan ke nuna shi annabawa ba su san gaibu ba. Kafin Allah ya labarta wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam irin wannan ɗauki ba da Annabi Musa da ya da mutanensa, annabi ba zai iya sani ba. Da haka a can wani wuri cewa ma kunta bi janibil gharbi idh qadayna ila Musa al-amr wa ma kunta min ash-shahidin walakinna ansha'na qurunan fatatawala alaihim al-umr wa ma kunta sawiyan fi ahli Madyan tatlu alaihim ayatina walakinna kunna mursalin wa ma kunta bi janibi at-turi idh nadayna walakin rahmatan min rabbik litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yatadhakkarun. Zalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaq. Muna labarta maka wani sashi na labaran da suka wuce, ba duka ba, wani ɓangare kaɗai. Da haka ya ce minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasus alayka. Cikin labaran annabawan da suka wuce baya akwai abin da mun gutsura ma kaji, akwai abin da ba mu sanar da kai ba. An gane ko? Wa qad atainaka min ladunna dhikra. Hakika mun baka zikiri na musamman daga gare mu, inji Allah. Azzikru a nan gurin shine alqur'ani, dan shine abin da Allah ya bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa laqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim. Qad atainaka min ladunna dhikra. As-sab'u al-masani, al-qur'an al-azim shine az-zikru a nan gurin. Az-zikru a nan gurin shine as-sab'u al-masani, al-qur'an al-azim a cikin wannan aya, li'anna al-qur'an yufassiru ba'dahu ba'dha. Dan qur'ani sashin tana fassara sashi. Dan Allah ce man a'rada anhu, dukan wanda ya kawar da kai ya ƙyale wannan zikirin da muka baka, bai yi aiki da shi ba, bai yi imani da shi ba, fa innahu yahmilu yawmal qiyamati wizra. Abinda zai faru shine ranar tashin kiyama zai samu kansa a cikin waɗanda suka ɗauki kayan laifi a garin bayan su. Wanda duk ya kawar da kai alqur'ani bai yi imani da shi ba, ko ya yarda da shi ta hanyar imani amma baya aiki da abin da ke cikin sa. Misali
خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا. يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا. يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا. نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما.
Khalidina fihi, za su dawwama cikin wannan laifi ko sakamakon laifin, dan ya ce man arada anhu fa innahu yahmilu yawmal qiyamati wizran. Wizr shine laifi ko kayan laifi. Khalidina fihi, suna masu dawwama a ciki. Man dan saboda yana ɗaukar ma'anar mufrad, yana ɗaukar ma'anar jam'i, dan haka hal din sa a nan gurin ya zanto da siga ta jam'i. Wa sa'a lahum yawmal qiyamati himla, ya munana a gare su ranar tashin kiyama himlan, a matsayin kayan da za a dora musu aka. In dai kayan laifi ne, to lalle yayi muni da yawa. Yawma yunfaku fi suri, ranan da za a yi busa a cikin ƙaho. Ya zo cikin hadisi as-sur, annabi yake shine ƙaho. Ya yawma yunfaku fi suri, ranan da za a yi busa a cikin ƙaho, a hori mala'ika yayi busa. Wa nahsurul mujrimina, a wannan lokaci za mu taro masu laifi yawma izin, a wannan yini, zurkan, wato kuna ɗaukar hankali ƙwarai da gaske. Ya da Allah. Wa nasrul mujrimin, za mu taro masu laifi zurkan, wato idanun su yadda kasan ta kada bula. Wannan shine mafi munin fuska. Za su tashi ga fuska baki, ga kuma ido wato bulu kamar ta kada bula. Bana zan ka taba ganin dan adam mummuna irin wannan. To haka Allah zai kaskantar da kafirai kafin su da su wuta. Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, fa amma alladhina taswaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum. A wani wurin ce wujuhun yawma idhin musfiratun dhahikatun mustabshira wa wujuhun yawma idhin alaiha ghabara tarhaquha qatara. Duk ababai da za a tara musu, zurqatul uyun, ga shi ido kamar ruwan bula, ga kuma sawadul wujuh, fuska ta yi baki a murtuke, alaiha ghabara tarhaquha qatara, ga kuma kura ta lulluɓe ta. Kaga ƙarshen muni kenan ya kai. Duk Ubangiji na faɗin wannan dan ya razanar da mu, mu kiyaye shi, mu tsoraci azabar sa. Yatakhafatuna bainahum, zaka ji suna sirrinta magana a tsakaninsu da juna su ɗan wuta, suna cewa in labistum illa ashra, ai ba ku zauna gidan duniya ba face kawai kwana 10. Wai uzuri suke biyo juna, ya ai ba abu mun daɗe ba, wannan kana mu Allah kwana nawa muka yi? Sai ai kwana 10 kaɗai ya tana gidan duniya. A duk shekarun da mutum ya wai ya manta ma kwana 10. Allah ce nahnu a'lamu bima yaquluna, mun fi kowa sanin me suke faɗa. Iz yaqulu amsaluhum tariqa, yayin da wanda ake ganin ya fi su adalcin zance yake cewa illa bisum illa yawma, kai ayi ne dai kawai kuke. Haka za su yi saɓani, wajen su ce kwana ɗaya, wajen su ce kwana 10, wajen su ce labisna yawman aw ba'da yawmin fas'al al-adina. Kai ina jin dai ma rabin yini muke yi. Wani ma zai zo ce sa'a ɗaya ce, wa yawma taqumu sa'atu yuqsimu al-mujrimuna ma labisu ghayra sa'a. Dukkan su gaba ɗaya Allah ya tattara su, ya ce awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkar wa ja'akum an-nadhir, shin ba mu rayar da ku rayuwa mai tsawo ba gwargwadon lokacin da duk mai ɗaukan wa'azi ya kamata ya fahimci wa'azi ya aiki da shi, kuma shin mai gargaɗi bai zo muku ba? To daga lokacin sai su yi. Can a wata yara take qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dhalalin kabir wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Wato za su tabbas ne gargaɗi ya zo, amma da ya zo sai muka tsare kai, muka ce duk ne ne akwai wanda za a mutu a dawo, mu dai a ba mu rabon mu a nan jahil kenan. Amma sai an mutu an farko za a samu sai su da wannan ba suka yadda da laifin su, sai Allah sake mayar da su baya. Fa zuqu fa ma lizalimin min nasir. To duk ku tambayi wanda fas'al la'adin, ku tambayi duk mai kididdiga ya faɗa muku shekaru ne kuka yi. Fa zuqu fa ma lizalimin min nasir, ku tantana azaba, domin azzalimi ba su da komai face ba su da wani mataimaki da zai taimaka musu hana su shiga cikin azaba. Shine a nan idh yaqulu amsaluhum tariqa, yayin da wanda ake ganin ya fi su adalcin zance zaka ga ce illa bikum illa yawma, ai ba ku zauna ba face ni ɗaya ko. To duk wannan na nuna mana rayuwar duniya gaba ɗayanta ba komai bace ba idan an kwatanta da lahira. Idan mutum ya biye wa duniya, ya neme ta ta hanyar halal da ta hanyar haram da ta hanyar da ta dace da wadda ba ta dace ba, wai daɗi yake so ya samar wa kansa, yana so ya samar wa kansa sa'ada, to ƙarshe sai ya hasara babbar sa'ada, ita sa'adatul abadiyya, sa'ada ta dindindin ta har abada, ita ce arzikin lahira. Ka barwa da kanka arzikin lahira.
Idan ka tashi duk daɗin da ka ji a duniya, ko na mulki, ko na kuɗi, ko ma me ka saka da ranar tashin kiyama wai rantsuwa za ka kace wai ni dai kawai. Duk tsawon kwanakin da kai kana sako ka manta da shekarun da kai kana sako ka manta da shekarun da ka ɗare karagar mulki ka taka wanda ka ga dama, ka wulakantar da wanda ka ga dama, shekarun da kai kana jin daɗin kuɗinka ka keta haƙƙin Allah, ka ci mutuncin kowa, ba ruwanka da haƙƙin Allah a ciki, duk wannan za su zo wai ka dunkule suka ce awa ɗaya ne ko ma rabin awa ne. To wannan duk Allah na nuna mana gajartar rayuwar duniya in an kwatanta da lahira ba komai ba ce ba, ba ta kai komai ba idan an kwatanta ta da lahira. To sai aya ta gaba lafiya.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا.
Idan kuka lura a cikin Alkur'ani kalmar yas'alunaka ta maimaito a wurare da yawa. Akwai a cikin suratul Baqara, akwai a cikin wato ainihin suratul Ma'ida, akwai a cikin suratul Anfal da kuma waɗansu wurare kamar yadda aka same ta a nan. To amma wannan tanin ta bamban da ta ko ina. Duk inda yas'alunaka ta zo to za a ce kul a gaba, amma a nan sai aka ƙara fa aka ce fa kul. Biyo bayan su kaɗan daga ciki, yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas wa yas'alunaka anil yatama qul islahun lahum khayr wa yas'alunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum min khayr wa yas'alunaka madha yunfiquna qul al-afw yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nas يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول. أما نسألك ويسألونك عن الجبال فقل هذا قال shine Imam al-Qurtubi ke cewa hikimar da ke cikin nan dukkan waɗancan yas'alunaka ɗin da ba na nan ba, ayoyin sun sauka ne bayan an yi tambayar, amma ita wannan ta sauka ne kafin tambayar ta. Za su tambayi ka su ce kaza, in sun tambaya to ka ce kaza, amma dukkan an riga an yi tambayar ne sannan ayat shine wa yas'alunaka anil jibali, za su tambaye ka nan gaba waɗansu daga cikin su ce da kai anil jibali dangane da duwatsun duniya, idan za a tafi kiyama su kuma ya za a yi da wannan duwatsu, haka za a bar su ko ya za a yi? An ce za a naɗe ƙasa, an ce gaba ɗaya ma tsarin duniyar zai gurɓace, yanayi ya canja, tauraru da sama da ƙasa komai a canja shi. Idan shamsu kuwirat wa idan nujumun kadarat wa zal, to me za a yi da duwatsu kuma? Sai ce fa qul ka ce da su yansifuha rabbi nasfa, Ubangiji zai nike su matuƙar nikewa, su zanto tamkar gari wanda iska ke ɗaukaka. Duk duwatsun da muke gani, dutsen Uhudu da duwatsun Jos da duwatsun Mambila da ko ina, haka Ubangiji zai nike su. Yansifuha rabbi nasfa fa yazaruha qa'an, ya bar duwatsun nan ga wurin da suke ya zanto qa'an, farfajiya, fili, la tara saffafan, wannan filin wanda yake daidaitacce ba tudu ba gangara, shine saffafan. Duk da haka sai aka tsara tauhidin magana, la tara fiha iwajan, ba ka ganin wata karkata a ƙasar, wala amta, babu kuma wani ɗan tudu ko mun kankanta sa babu. Allah ya daidaita duniya gaba ɗayanta. Alamar tashin kiyama ta zo. Sai
يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما.
Yawma izin a wannan rana yattabi'una da'iya, za ka ga mutane gaba ɗaya suna bin wani ɗan shela, wani mai shela mai kira, la iwaja lahu, ba wanda yake karkace masa. Mala'ika ɗaya za a turo na kiran mutane gaba ɗaya za a tara. Wa hasarnahum falam nughadir minhum ahada.
A tara su a fili ɗaya, ba wani mutum da za a manta shi. Wa urdu ala rabbika saffa, a bujiro da mutane ga sunan sahu sahu gaban Ubangiji. Da karji tumuna kama khalaqnakum awwal marra bal za'antum an lan naj'ala lakum maw'ida. Ga shi yanzu kun zo mana ɗaya ɗaya kamar da muka halice ku ɗaya ɗaya. Ai tsammanin kuma ba za a sanya muku wata ranar taro da za a tara ku haka ba. Haka Ubangiji ta ala zai shiga mutane. To sai a fara ayyuka kuma. Sai fara ayyuka. An gane ko? To shine ya tabi'una da'iya. Za su bi wani mai shela guda ɗaya la'i wa jalahu, wanda babu wanda ya isa ya fantare masa ko ya kauce masa. Wa khashatil aswat lirrahman. A wannan rana zaka samu sautuka gaba ɗaya sun sassauta lirrahman don jin tsoron Ubangiji rahama shine Allah. Fala tasma'u illa hamsa, ba abin da kake ji mutane na yi kawai sai raka. Domin alhamsu shine as-sautul khafi, sauti wanda yake boyayye, wato rada kenan. Ba magana ka ji an daga murya. La yatakallamuna illa man azna lahu ar-rahman wa qala sawaba. Ba wanda ya sai magana sai wanda Allah ke ce kaza sannan yayi magana. Ranar tashin kiyama kaga annabawa kansu abin da suke faɗa, Allahumma sallim sallim, to ya Allah, Allah dai ka tsamar da mu, Allah ka annabawa kansu ba balantana kai da ba annabi ba. Mutane su danganta a wurin annabi Adam cewa zo ka yi ceto dan a samu wanda zai tafi wuta, tafi wanda zai tafi aljanna ya tafi, ga mutane cikin zafin rana cewa ni a'a ku yi gaba dai. Ni da aka ce kar in ci itaciya na ci to ɗaya ne fa tun a duniya kuma an ce an gafarta musu, amma duk da haka yana tuna wannan laifi. A je wurin Annabi Musa ya ba da uzuri, a je wajen annabi Isa, a je wajen annabi Nuhu, duk su ba da uzuri. Sai an zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce ana laha, ana laha. Da nan ba mu magana, ana laha, ana laha. Sai ta ce faɗi ya fito daga Ubangiji ta'ala. Yace zan yi ba Allah da kalmomin da ban taɓa yin amfani da su sai a wannan ranar Allah ya sanya kin samu su, da su zan yabi Ubangiji ta'ala. Sannan Allah zai magana ce ya Muhammad irfa ra'sa wa sal tu'ta wasfa tusaffa. Roki abin da kake so an baka, ka ceci wanda za ka ceta za a karɓi ceta. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kaga la tasma'u illa hamsa. Ba mutane a lokacin nan sai dai rada, ba wanda yake daga murya, da malami da wanda ba malami ba, da sarki da wanda ba sarki ba, da shugaban kasa da mai tara da masinja da tela, kowa illa hamsa. Ba wani magana wani zai ce kaza, waye zai ce kaza kuma gaban Allah. Yawma idhin la tanfa'u shafa'a, a wannan rana ceto ba zai yi amfani ba illa man azna lahu ar-rahman, sai ga wanda Allah ya yi masa izini yake je kai ceto. Wanda ba a yi masa izini ba ba ya da bakin ma da zai ce zai ceto. Da haka ake cewa kuskure ne ka naɗa wani mai ceto a nan gidan duniya ka ce wani zai cece ni, wani zai cece ni, saboda ba ka da tabbacin shin yana cikin wannan za a yi wa izini ko baya cikin shi. Wannan kenan. Sannan na biyu, kar ka dogara da ceton kai kuma ba ka aiki, don ko da shi zai yi ceto in kai ba ka cikin waɗanda suka cancanta a ceto su ba ruwan ki da su. Da akwai mutanen da suke famatan fa abu shafa'a su shafi, su da kansu za su ce fa malana min shafi'ina wala sadiqin hamim. A yau ba wani mai ceto da zai amfanar da mu, babu wani aboki makaunaci da zai tsaya ya hana a yi mana azaba. Falau anna lana karratan fa nakuna min almu'minin. Ina ma a sake lale a mai da mu duniya mu je mu sako wani sabon imanin a kan gurin mu gyara al'amuran mu. Allah ya ce walau rusula adu liman anhu wa innahum lakadibun. In an mayar da su ma za su sake lalata ayyuka ne, ba za su gyara ba. To da haka a wannan rana ba mai magana illa man azana lahu Rahman, sai wanda Allah ya yi izini da gare shi yake yi ceto, wa radiya lahu qawla, kuma ya da zancensa. Ya alau ma baina aydihim wa ma khalfahum. Allah ya san abin da ke tare da bayinsa, ya san abin da zai biyo bayan haka. Ma'ana rayuwar mutum yanzu ya sani, abin da zai biyo bayan ta kuma ya sani. Wala yuhituna bihi ilma, amma su bayi ba abin da za su sani game da Ubangiji sai abin da Allah ya ga dama su nasu. Sai ce
وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما.
وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا.
Wa anat alwujuhu, a wannan rana gaba ɗaya fuskoki sun kaskanta, lil hayyil qayyum, ga rayayye al qayyum mai gudanar da al'amuran bayi gaba ɗaya. Fuskar kowa ba mai tsaya, za ga mutane kowa ya tabbata. Shine Ubangiji ta'ala ke cewa wato kar ku yi tsammanin Allah ya gafala ne daga abin da azzalumai ke yi. Fala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa afidatuhum hawa. A wannan rana fuska za ta yi kasa, kowa ya miƙa, kowa ya sallama, shine anat bi ma'ana istaslamat wa anqadat li rabbiha jalla fi ula. Kowa ya miƙa wuya lil hayyul qayyum, ga rayayye wanda mutuwa ba ta riskarsa, sana al qayyum mai gudanar da al'amuran bayi shine Allah. Wa qad khaba man hamala zulma. A wannan rana dukkan wanda ya ɗauko kayan zalunci ya riga ya faɗi. Kayan zalunci ya riga ya faɗi. Ka san ita lahira da za a ce kawo abin da ka sata, to kila ka tafi da akwatunan da ka sata ka ce ga su. To annabi yake a wannan rana babu dirhami babu dinari, an gane ko, babu wuri babu kobo, babu naira babu dala. A wannan rana inna ma hiya as-sayyi'at wal hasanat, munanan ayyuka da kyawawa da su ne ake cinikayya da mu'amala. Ka cutuwa ne, ka zaluntuwa ne, sai ce to shi na ɗauko alherin da kai, ladan sallah da kai, ladan azumi da kai, daga ciki za a ɗauka a bai mutanen da ka zalunta. An duba kuma sallar dama ka yi ta ba daidai ba, duk ka tara guragun salloli wanda ba su iya wucewa su yi tafiya, shi ke sai a ce to kai ɗauko zunubin ka a ɗora maka. Sai a ɗauko zunubin mutumin da ka zalunta ka ciki, sai kuma sai a ɗora maka, sai a kora mutum cikin wuta. Allah ya tsare mu. Shine wa kad khaba man amala zulma. Wa man ya'mal min as-salihati, dukkan wanda yayi wani abu na aiki na gari, wa huwa mu'minun, alhali yana da imani da Allah, fala yakhafu zulman wala hadma, fala yakhafu zulman, ba zai ji tsoron zalunci ba, wala hadman, ba zai ji tsoron a tauye masa wani abu ba. Idan an ce az-zulmu shine kwacewa mutum haƙƙinsa gaba ɗaya, idan an ce al-hadmu shine a rage maka wani abu na haƙƙinka ko da ba ƙwace gaba ɗaya ba. To Ubangiji ta'ala baya kwacewa bayi haƙƙin su gaba ɗaya, haka baya rage wani abu cikin abin da suka cancanta a ba su a rage, baya yi. Shine ma'anan fala ya khafu zulman wala hadma. Duk mai imani da aiki na gari, da sharadi lokacin da zai aiki na gari ya zanto akwai imani ta tare. Dan idan ka yi aiki ko da na gari ne ya zo ba ka da imani, to kuma wannan aikin ba zai amfane ka. Yasa duk ciyarwa da kafirai za su yi, da taimako da za su yi, da taimakon gajiyayyu, a kai kayan abinci inda aka girgizan kasa, inda aka yi ambaliyar ruwa, ƙungiyoyin agaji na duniya ɗin nan duk sun yi aikin baban giwa, a lahira ba su da ko titiri. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Abin da duk suka gabatar Allah ya sau mai da su kura a bar ɗaiɗaitawa wanda ba za ta amfana da komai daga ciki ba. Wanda bai imani da Allah ba, idan ya yi aikin kirki to sai Allah ya ɗanɗana masa rayuwar duniya kaɗan ya ji daɗi dan a kan bai da komai a lahira, kamar yadda hadisai suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyya, kamar haka ne muka saukar da wannan littafi a matsayin abun karantawa kuma balaraban littafi. An saukar da Qur'ani da harshen Larabci tun daga farkon sa har ƙarshen sa, ba wata baƙuwar kalma cikin Qur'ani wadda ba Larabci ba. Za ku ji waɗansu malaman tafsiri suna kawo waɗansu kalmomi kamar su ce inna nasi'atan layli, sun ce nasi'ata layli ba na sa'atul layli bi lisanil habas, wanda harshen mutanen Habasha nasi'a shine sa'a ko lokaci. A kawo wata kalma a ce wannan da lisanin mutanen Farisa, a kawo wata kalma a ce ga harshen mutanen Romawa, a ce ai Larabawa sun cakuɗu da Farisawa da Romawa da mutanen Habasha, to shi yasa sai aka rinka musayar yare ko kalmomi. Kun san idan yare ya haɗu da yare, maƙwabtaka ta haɗa su, sai ka samu wannan na ɗaukan kalmomin nan, wannan na ɗaukan kalmomin nan. Idan ka duba cikin Hausa sai ga ko waɗansu kalmomi waɗanda suke daga Kanuri ne, idan ka duba cikin Kanuri ka ga waɗansu kalmomi daga wani yaren ne daban wanda suke maƙwabtaka da su. Sai suka ce to haka Larabci ma waɗansu kalmomi suka yi naso a cikinsa waɗanda suke ba Larabci ba ne asalin su, a kuma Qur'ani ya sauka.
To ya zamu da wannan magana? Gashi ko Allah ce wa kazalika anzalnahu qur'anan arabiyyan, mun saukar da Qur'ani ya zama balaraban littafi. Ta yaya za ku ce ga wata bakuwar kalma ba balarabiya ba? Ba zai yi ba. Shine Ibnu Jarir Tabari ke cewa abin da za mu yadda da shi shine sai dai ku ce min babu tawafuqin lugha. Lugha wani lokacin za ka samu da wannan kalmar da wannan yaren da wannan yaren sun yi tarayya wajen furta kalma ɗaya iri ɗaya. Kalmar larabci ce kuma Farisawa suna amfani da ita. Kalmar larabci ce kuma Rumawa ko mutanen Habasha suna amfani da ita. Wannan na iya yiwuwa ka samu akwai tarayya cikin yare. An gane ko? Yace to wannan ya dubuki, amma a cikin da can ba larabci ba ne, Laraba suka aro ta, ya ce babu, ba zai yiwu ba a ce a cikin Qur'ani akwai wata kalma da ba larabci kalma ba. Dan Allah ce kazalika anzalnahu qur'anan arabiyya inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna min al-munzirin bi lisanin arabiyyin mubin wa kazalika anzalnahu hukman arabiyya. Balaraban littafi babu yanda za a yi wata bakuwar kalma da ba larabci ba ta shiga. In ta ganta to larabawa ma suna da ita, kuma wani yaran yana da ita, sai aka yi dace wannan suna da ita, wannan suna da ita. Wa sarrafna fihi min alwa'id la'allahum yattaqun. Mun jujjuya salon magana min alwa'id wanda ke kunshe da narkon azaba a ciki, a kawo labarin wuta wani lokacin ta fuskar ita kanta wutar, wani lokacin a kawo labarin nau'ikan azaban da ke ciki, wani lokaci wahalar da ɗan wuta za su ta tsananin kishirwa, wa in yastajisu yughathu bima'in kalmuhli. Wani lokacin maganar mala'iku da za su yi azaba, alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'tuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wani lokacin takaicin da za su yi su ce ma a kashe mu huta, Allah ce qala innakum makithuna laqad ji'nakum bil haqq. Wani lokacin abin da zai faru magana ma da Allah zai ki musu, su nemi ma a yi musu magana, Allah ce ihsa'u fiha wa la tukallimuna. To shine sarrafna fihi min al-wa'id. Duk waɗannan narkon azaba ne Allah ya kawo su ta salon magana daban-daban, la'allahum yattaqun, ko mutane sa tsare dokokin Allah. Su tsoraci waɗannan azabar da ake kawowa ta uslubin magana, yanayin zance daban-daban don razanar da su, la'allahum yattaqun, ko sa ji tsoron Allah su kiyaye dokokinsa. Aw yu'dithu lahum dhikra, ko ya kasance Allah kalli tunani ya faru gare su, tunanin da zai haifar da ayyukan da'a, shine abin da ake nufi da zikiri a nan.
فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى.
Ubangiji ta Allah ce fa ta'ala Allahu al-malikul haq. Lalle ya buwaye mulkin sa, ya buwaye shine al-malikul haq, lalle Allah ya bunƙasa wanda shine sarki na gaskiya. Wala ta'jal bil qur'ani min qabl an yuqda ilayka wahyu. Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wala ta'jal bil qur'ani, ka daina gaggawan kwafar alqur'ani ko koyan alqur'ani daga bakin mala'ika, min qabl an yuqda ilayka wahyu, tun kafin a iyakance a kammala iyakance adadin ayoyin da za su tafi gare ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan mala'ika Jibril na karantar da shi wata aya, da mala'ika ya faro farkon ta kafin ya kai ƙarshe sai annabi ya faro farkon ta. Shine Allah ke hana shi ka daina wannan, ka bari sai ya je ƙarshe, dan ayoyi 10 ne, ka bari sai ya karanta su gaba ɗaya sannan sai ka neme ta. In ɗaya ce ma ka bari sai ya karanta ya je ƙarshe, ka ji shine ƙarshen wahayin, to sannan sai ka neme ta. Amma ya faro bai kai ƙarshe ba, sai kuma ka faro daga farko, to kace wannan. Shine ma'anan wala ta'jal bil Qur'an, da gaggawa wajen karanta alqur'ani min qabl an yuqda ilayka wahyu, tun kafin a kammala maka wahayinsa. Yale sai an kammala tukuna. Wa qul, abin da ya kamata ka rinka cewa rabbi ya Ubangiji zidni ilma, ƙara min ilimi. Ka roki Allah ya ƙara maka ilimi, sai zanto duk abin da za a faɗa wato ainihin ba za ka manta ba. Wannan aya tana kamanceceniya da ayar da ke cikin suratul qiyama, la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Abdullahi da Abbas ya faɗa kamar da hadisi ke cikin Bukhari, ya ce lokacin da duk aka zo karanta Qur'ani sai Annabi na ƙoƙarin koya kafin a kammala. Sai Allah ya ce la tuharrik bihi lisanaka, Ka daina karkada harshenka wajen ƙoƙarin tafar alqur'ani. Li ta'jala bihi, kana gaggawar wai ka karanta. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Ka bari tara shi a cikin kirjinka da karantar da kai shi, wannan auren mu yake ji Allah. Fa idza qara'nahu, idan mun umarci mala'ika ya karanta maka wani abu na alqur'ani, fattabi qur'ana, in ya kammala to sai bi qira'arsa, amma ba yanayi kana yi ba. Thumma inna alaina bayana, sannan abin da qur'ani ya kunsa na ma'anoni ka san bayanin sa kuma wannan auren mu yake, mu za mu sanar da kai insha Allah. Yasa annabi dama yana daga cikin abin da ke sa ya zama shugaban jama'a, duk cikin su ba malamin sa. Shi ya sami ilimi ne ladunni daga Allah kai tsaye, ba wani malami ne ya sa shi a aji ko ba mahaifinsa ne ya saka kiyarsa zuwa wajen malami a karantar da shi ba, Allah ya sanar da shi bayan sa. Alimun bila sabtin hafizun bila darsi. Haka mun shirin ya ce ya masani ne ba tare da ya koyi karatu da rubutu ba, sannan kuma gashi da darasi, gashi ya haddace abu ba tare da wani malami ya je ya masa darasi ba, ba wani malamin da ya masa darasi, haka Allah ya sanar da shi bayan sa. Shine ba nan wala tajal bil qur'ani min qabl an yuqda ilayka wa qur rabbi zidni ilma. Ya Allah ta wala qad ahidna ila adama, hakika mun yi umarni zuwa ga annabi Adam min qabl, tun da can, fa nasiya, abin da muka ce yi ko kar ka yi, fa nasiya, sai ya manta. Walam najid lahu azma, ba mu samu cijewa kan aikin da'a ba wurin sa, ma'ana wajen tsayawa akan abin nan da muka ce ya tsaya, bai samu daman tsayawa ba saboda rudanin da ke yi masa, kamar da ayoyi za su nuna na gaba. Ina Allah ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adam, wato wancan alkawali ko umarni da Allah ya zuwa ga annabi Adam shine da yake da shi uskun anta wa zawjukal janna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi shajara wa takuna min adh-dhalimin. Shiga aljanna kai da matarka, duk abin da ke ciki na 'ya'yan itacen nan ku ci, sai wannan itaciyar guda ɗaya, aka nuna wata itaciya. To ita wannan kar ku kusance ta, in kun kusance ta za ku zalunci kawunan. To shine wala kada ahidna ila adam min qabl fa nasiya, amma sai annabi Adam ya manta wannan umarni da aka masa. To annisiyani na ɗaukar ma'ana guda biyu, ko nisiyani ya zanto ma'anar mantuwa, an gane ko? To shine malamai suka ce in kun ɗauke shi mantuwa ne, ai kuma da ba zai laifi ba kenan, saboda wanda ya manta da abu ba ya laifi a kansa, yana tunai bari shi ne laifi. Da aka ce eh, wannan a cikin shari'ar mu kenan, mu al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam, idan kai mantuwa baka da laifi, rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, a shari'ar mu kenan. Amma a wata shari'a ko manta kai kana da laifi. Yasa shi ko da manta din ne da yi, dan ba zai yi ba annabi yayi ganganci ya bar umarnin Allah. Tabbas gara ka ɗauke shi a mantuwa, a nan mantawa ne. To ya aka yi manta? Ruɗin da ke ɗan yi masa, dan Allah da kansa sai ke ɗan kan ya ruɗe, ga ruɗi na rantsuwa, ga ruɗi na kaza, ga kuma ya zo Allah ce fadallahu ma bi ghurur, kaga ruɗi ke. To wannan ku kaga mutum zai iya mantawa. Walau najid lahu azma. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adam, ambata wa mutane lokacin da muka ce da mala'iku ku yi sujuda ga annabi Adam, fa sajadu, duka sai suka yi sujuda ɗin nan, illa iblis, iblis ne kadai bai sujuda ba, aba, shi yaki bai yi sujuda ba, illa iblis aba wastakbara wa kana min al-kafirin, cikin suratul baqara ko, illa iblis kana min al-jinni fa fasaqa an amri rabbi. Sai iblis ne kawai, dan saboda shi na cikin aljanu, shi ba mala'ika ba ne ba, duk da cewa umarnin da aka yi ya shafe shi, amma shi ba mala'ika ba ne ba. Da haka nan gurin suke cewa al-istisna wa nan gurin istisna ne munqati ba muttasil ba. Al-istisna al-munqati shine an yakuna al-mustasna min ghairi jins al-mustasna minhu, amma al-istisna al-muttasil shine an yakuna al-mustasna min jins al-mustasna minhu. An fahimta ko? To daga nan sai ko me faru?
فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟
Ubangiji ta'ala ce fa qulna ya Adamu, sai muka ce da shi annabi Adam, ya kai Adam, inna hadha aduwwun laka, Lalle iblis nan da kake gani fa makiyinka ne, wa li zawjika, ko makiyin matarka ne. Fala yukhrijannakuma min aljannati, kar ku bari iblis ɗin nan ya fitar da ku daga cikin aljanna, fa tasqa, sai ka wahala kai annabi Adam. Domin as-shaqawa yana zuwa da ma'anan wahala, at-ta'ab wato wahala ke, ba wai as-shaqawa bi ma'ana al-khasara ba, dan annaba ba ta yin khasara, sai dai Allah na jarraban su da wahala ta duniya dan a rubanya ladan su kuma gobe kiyama. Kar ku yadda iblis ya zamar da ku, shine wala taqrabu hadhihi shajarata fatakuna min az-zalimin. Wato kar ku yadda iblis ya fitar da ku cikin aljanna fa tasqa, dan in kun sauka daga cikin aljanna kun zo duniya fa tasqa, kai miji kai zaka wahala, dan kai zaka je ka kawo abinci masu tana gida, shine ma'anar fa tasqa. Inna laka alla tajua fiha wala ta'ra, abinda kake da shi a gidan aljanna yanzu in ka hakura ka zauna ciki, in har iblis bai fitar da kai ba, alla tajua fiha, ba za ka yunwata ba a cikin aljanna, wala ta'ra, ko ba za ka tsiraita ba, ba za ka rasa tufafin sawa ba. Wa annaka la tazma'u fiha, kuma tabbas kai a cikin aljanna ba za ka ji kishirwa ba, kishirwa ba za ta kama ka ba, wala tabha, kuma ba za ka ji zafin rana ba. Tabha daga adduha ne, wanda shine zafin rana farkon hantsi. An gane da kyau? To shine a nan gurin malamai suke cewa akwai wani jinsi na balaga, wani darban min durubil balaga, wanda suke kiransa qat'un naziri anin nazir. Idan aka kawo ci, me ya kamata a kawo daura da shi? Zafi. An gane ko? Idan aka kawo yunwa, me ya kamata a kawo daura da ita? Kishirwa ce. Haka ya kamata a haɗa su. Amma sai aka kawo yunwa, sai aka haɗa su da tsirai. Inna laka alla tajua fiha wala ta'ra, ba za ka ji yunwa ba, ba kuma za ka tsiraita ba. To kuma can kishirwa kuma can sai aka haɗa su da zafin rana. Wa annaka la tazma'u fiha wala tabha, wanda abin da zai dace a haɗa shi da zafin rana shine wato ainihin maganar a tsiraici. Dan dukkan wanda ya tsiraita daga tufafin da za su kare shi da zafin rana tabbas zai ji zafin ta. Galibi idan mutum kaga yana jin yunwa to kuma yana jin kishirwa tare da ita, dan suna da alaka da juna. To shine suka ce qat'un nazir anin nazir kenan, abin da yake dan dan uwan juna an raba su da juna saboda wani nau'i na balaga. Shine Ibn Qayyim ya bayyana cikin littafin sa Al-Fawaid. Al-Fawaid yake cewa abin da wannan ke ba mu sako shine, ya ce kun ga inda mutane za su yi zance su haɗa yunwa da kishirwa wuri guda, amma Ubangiji bai haɗa su wuri guda ba. Yace abin da aka haɗa na haɗa yunwa da tsiraici a cikin aya guda, wannan shi yafi dacewa. Yace domin yunwa wato tsiraici ne batini, tsiraici kuma na rashin tufafi wannan tsiraici ne wanda yake ne zahiri, kamar yadda kishirwa kuma wannan cuta ce batina, dan a ciki take ba wanda ke ganin ta da ita. Jin zafin rana kuma wannan kuma cuta ce wanda yake zahiri. To zan gurin fa jama'a bainar zahiri wal batin fi tilkal aya, sai hada zahiri da batini a cikin kowane aya guda biyu. Shine ma'ana wa annaka la tazmu fiha wa la tadha. Fa waswasa ilayhi shaytan. Annabi Adam yana nan a wannan tsari na ba zai kusanci wannan itaciya ba, sai Iblis ya zo ya jefa masa waswasi. Kalmar alwaswas ana yin amfani da ita wajen as-sautul khafi, wato sauti wanda yake ƙarami, mutum ya zo na maka rada, ana kiran shi da suna alwaswas. An gane ko? Tasma'u lil hayy waswasan idan sarafat kama ta'ana bi rihin itrukun jajilu laysat kaman yakrahu al-jiran tal'ataha wa la taraha li sirri al-jari taftatilu. Kaga alwaswas a nan gurin as-saut al-khafi shine tasma'u lil hayy waswasan, ya ce idan ta wuce sai ka ji abun wuyan ta yana wani ƙaramin sauti yana zuba wata ke wani mawani jahiliya ina tasma waswasan wato ƙaramin sauti. To fa waswasa ilayhi shaytan, ko ka ce ya jefa masa waswasi na zuci, ko ka ce ya yi masa zance da sauti ƙarami. Ka san idan zaka yi wa mutum nasiha kana ganin gata take masa, kana zauta an kaga wanda ya kamata kaza da ƙaramin sauti. To duk wannan salo ne na yaudara da Iblis ya wa annabi Adam. Kale ya ce da shi ya Adam, ya kai Adam, hal adulluka ala shajaratil khuld, in kana so in nuna maka wata itaciya ta dawwama wanda duk wanda yake ba zai mutu ba, wa mulkin la yabla, shin kana so in nuna maka wani mulki wanda yake na kasaita wanda baya gushewa? Ai dan adam idan ya hau mulki so yake kar ya gushe, baya buƙatar idan an yi maganar jiya mulki, amma ya manta da cewa kujerar da ya hau wani ne ya sauka shi ya hau. Shine suka ce law damat li ghayrika ma wasalat ilayka, da ana dawwama a kai da kai baka samu ba, ashe sauka ke da an hau da haka ka samu, kenan zaka sauka kai ma kuma wani ya hau kuma daga baya. Wannan haka duniya take, dole ba yadda zaka. An gane ko? To shine ya ce zan nuna maka ababe guda biyu ke, shajara ta alkhuld da kuma mulkin la yabla.
A can cikin suratul A'raf abin da yake da su yake cewa ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajarati illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin. Abin da ya hana aka ce karku ci wannan, abin da yasa aka ce karku ci, wai dan karku zama mala'iku, dan karku dawama. Wa qasamahuma inni lakum la min an-nasihin. To da wannan ya abin nan ya sa annabi Adam ya ce yake wa qasamahuma, yi musu rantsuwa da Allah, inni lakum la min an-nasihin, wallahi abin da na faɗa nasiha nake muku da ikhlas. Kaji Iblis ne wai yake nasiha da ikhlasi a ciki. To daga nan me faru?
فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وعصى آدم ربه فغوى. ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. قال اهبطا منها جميعا، بعضكم لبعض عدو، فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى.
Ubangiji ta lafe fa akala minha, da Iblis ya musu rantsuwa, fa akala su biyun da annabi Adam da matarsa sai suka ci minha daga cikin wannan itaciya. Kaga wannan mayar da martani ne kan wata kissa Isra'iliya da ke cewa shi annabi Adam bai ci ba, matarsa ce ci. Wai ita ta ci har ta haɗi nan al'ada saboda cin wannan itaciya. Wai da annabi Adam ya haɗiye, to damuwa duk maza za mu riƙa tunan al'ada. Wannan duk kissa ce daga Yahudawa, ba ta da asali. Nassin Alqur'ani ya ce fa akala, kaga alif tasniya da ke nuna mutum biyu, su biyun sun ci minha daga wannan itaciya. Fa badat lahuma sawatuhuma, sai tsiraicin su ya bayyana a sanadiyan cin wannan itaciya. Tufafin da ke jikin annabi Adam gaba ɗaya ya kwance, tufafin da ke jikin ita ma Hawwa ya kwance. Wa tafiqa yakhsifani alaihima, sai nan take suka yi shiga suna gaggawa, yakhsifani suna liƙawa alaihima a jikinsu min warqil janna, wani ɓangare na ganyen itacen cikin aljanna, suna ɗauka suna liƙa jikinsu da shi, suna kare jikinsu don su kashe al'auransu. An gane ko? Wa asa Adamu rabbahu faqawa. Allah ya ce annabi Adam dai ya saba ma ubangijinsa da ya ce kare ci wannan bishiya ya ci. Bagawa, sakamakon haka ya kauce wa tafarkin da aka dora shi na rashin cin wannan bishiya. Ba riwaya bi ma'anar dalala ko al-kufr billah ba, riwaya da aqallu ma yutlaqu alaihi hadha al-ma'ana shine cewa mutum ya kauce wani abu da Allah ya ce. To amma ba wai abin nan ba ne ba. To da wannan ne ake cewa shin annabawa masumai ne ko ba masumai ba ne ba? Duk malamai sun yi ittifaki wannan ka'ida suna kawo cikin littattafan usulul fiqh, ismatul anbiya ana kawo cikin littattafan usulul fiqh. Suka ce wato ainihin annabawa ma'asumai ne ta fuskar isar da manzanci. Babu yanda za a yi Allah ya ce ko isar da kaza ko hana kaza ya zanto ba ba. Lalle Allah ya ba su isma a nan gurin, don haka duk abin da za su faɗa ba sa kuskure a cikin nan gurin. Ma'asumai ne ta hanyar at-tabligh. Dan wannan ya fito karra cikin suratul Ma'ida da Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fa ma ballaghta risalatahu. Sai ce mi wallahu ya'simuka minan nas. Mutane ba za su iya gurɓata ma tunaninka ba wajen isar da manzanci, ba wata cika za a samu. Kun gane da kyau? To amma alkaba'ir ma haka Allah ya kare annaba daga kaba'ira. As-saghair fa shine suka ce as-saghair ta iya yiwa annabi wani ƙaramin laifi, amma dai Allah baya ƙyale shi akai sai ya nusar da shi. Sannan kuma baya barin duniya face sai Allah ya ba da labarin ya gafarta masa. To kaga dai har yanzu sai mu sake komawa zuwa ga su annabawa kenan ba su da laifin komai, don da laifin da suka yi an ce an gafarta ya riga ya wuce. An gane ko? To shine ma'anar wa asa Adamu rabbahu fa gawa. Allah ce sun majtabahu rabbuhu, sannan Ubangiji ta'ala ya zaɓe shi, fataba alaihi, ma'ana ya yafe masa abin nan da yi na cin wannan itaciya shi da matarsa, wa hada kuma ya shiryar da shi. Shine abin da Allah ya faɗa wato a can cikin suratul Araf, Abin da suka yi Allah ya yafe musu shine ya ba su waɗansu kalmomi da Allah ya faɗa cikin Bakara, ya ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimati. Sai annabi Adam ya karɓi waɗansu kalmomi wajen ubangijinsa wanda ya yi istighfari da su dan a yafe masa. Wannan kalmomin suna suratul Araf ta fassara: qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. To nan gurin kuma a can an ce ya karɓi kalmomi, a suratul Araf an bayyana ga kalmomin da ya karɓa, amma ba a ce an yafe ko ba yafe ba. A nan kuma sai aka ce an yafe. Sun maji tabahu rabbuhu fataba alaihi wa'ada. Haka Bakara ma ta sake cewa an yafe, fatalaqa Adam min rabbihi kalimatun fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Sai dai da Bakara din da ko ina din da aka kawo, da aka ce karɓan tuba, sai aka ce an karɓi tuban annabi Adam. To ita matar sa Hawwa fa, da an ce fataba alaihi, ba a ce fataba alaihi ba. To kaga ita ma ta shiga ciki, saboda abin da ya shafe ta ya shafe shi. Idan aka ce an karɓi tubanta, an karɓi tuban shi, ya zama maimai, an karɓi nashi, magana ta wuce, ita ma ta ci albarkacin su sun wuce, dama tare suka ci. Tun da laifin iri ɗaya ne, wanda ya wannan a yafe, sai kuma wannan ya ƙi yafewa, iri ɗaya ne, lokaci guda suka yi, sababin ɗaya ne. Iblis ya ruɗe su duka, fadallahu ma ba mutum ɗaya ba kenan bi gurur, kuma tare kuma Allah ya zarge su, alam anha kuma an tilku mashajarati wa qul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Tare suka yi istighfari, qala rabbana zalamna anfusana. To kuma sai aka rubuta wani shi da ƙyale ta, sai dai an ambace shi dan shi miji shine shugaba a wurin mace, dole sai masa da'a. Sai aka ce an yafe mishi, ita ma tana ci, ba sai an bayyana da sunanta ba. Qala habita minha jami'a, sai Ubangiji ce ku sauko minha daga cikin ta, daga cikin me? Aljanna kenan. Waɗansu suka ce aljanna, waɗansu suka ce daga cikin sama. In ma kun ce sama dai aljanna ce. Ihbita minha jami'a, ku sauko daga cikin sama ɗin nan jami'an gaba ɗayan ku, ma'ana annabi Adam da Hawa. Ana an kawo da alifu tasniya, amma a suratul Baqara sai aka ce qala habitu, qulna habitu minha, an kawo da siga ta jam'i ihbitu. To kaga za su zamanto uku zuwa abin da ya sama kenan. Anan in biyu ne Adam da Hawa, ba wani rikici kenan, annabi Adam da Hawa. Amma a can inda aka kawo cikin sigar jam'i, to shine malamai suka sha bamban. Waɗansu suka ce ku sauko ku uku, wato da kai Iblis da annabi Adam da kuma Hawwa, ba sun zama uku kenan ba, ihbitu duk ku sauko ƙasa. An gane ko? Waɗansu suka ce a'a, annabi Adam da Hawwa da kuma ƴaƴan da ke gadon bayan annabi Adam kafin a kai ga haihuwarsu, sun suna matsayin halittu na ɗigon mani a gadon bayansa, su ne ake musu magana gaba ɗaya. Sai malamai suka ce ai a lokacin nan ba su zama mutane ba, ba a magana da mutum sai in ya zama mutum, sannan a ce masa yi kaza ko kar kai kaza. Sun riga sun zama mutane ba. Da haka lalle magana su ta shafi annabi Adam da matarsa Hawwa da kuma Iblis. Shine ihbitu min jami'a. Bugu da ƙari sai ce ba'dukum li ba'din adu, sashin ku zai zama abokin adawa ga sashi. Gashi a nan Taha ya ce inna hadha aduwwun laka wa li zawjika, kaga ba'duhum li ba'din aduwwun bi. Saboda haka mafi kyawun abin da zaka fassara alqur'ani da shi shine shi alqur'ani kansa, sai kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku sauko gaba ɗaya ba'dukum li ba'din adu, fa imma ya'tiyannakum minni hudan, idan wata shari'a ta zo muku daga wurina, to fa man ittaba hudaya, wanda duk ya bi shari'a ta ɗin nan, fala yadillu, tabbas ba zai bata ba, wala yashqa, ko ba zai hasara ba. Wanda duk ya riƙe shari'a ba zai bata ba, ba zai hasara ba. Shari'a a yanzu ku shine Qur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce na bar muku abin da in kun riƙe da ƙarfi ba za ku bata ba har abada, littafin Allah da sunnata. Ba za su rabu da mutum ba in ya riko da su har sai sun ja shi sun kai shi tafkin Alkausara, sai sun kai shi haudun nabi sallallahu alaihi wasallam. Littafin da hadisi kenan. Sai ce
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى.
Ubangiji ta ce wa man a'rada an zikri, dukkan wanda ya kawar da kai ga barin zikiri na, abin da yake nufi da zikiri a nan su ne hukunce hukunce na shari'ar musulunci, alqur'ani da hadisi duk sun shiga ciki. Wanda duk bai yi aiki da qur'ani da hadisi ba, fa inna lahu ma'ishatan dankan, to tabbas yana da rayuwa mai kunci. Shine suka ce rayuwa mai kunci a nan gidan duniya, ko Allah ya hada shi da talauci, ko kuma gashi baya da talauci din a zahiri, amma Allah ya sa masa talaucin zuci, ya ɗora masa matsalolin rayuwa wanda talaka ma ya fi shi jin daɗin duniyar, gashi shi da kuɗin baya jin daɗin su. To ma'ishatan dankan ke. Waɗansu malaman suka fassara ma'ishatan dankan cewa shine azabar da za a yi wa mutum cikin kabari. Fa inna lahu ma'ishatan dankan, ay fa inna lahu azab al-qabr. Wa nahshuruhu yawm al-qiyamati, sai mu tayar da shi kuma ranar tashin kiyama a'ama, yana makaho, mu tara shi cikin taron makafi ranar tashin kiyama. Qala, sai ce rabbi, ya Ubangiji, lima hasartani a'ma, ya kai ka tashe ni makaho, wa qad kuntu basira, alhali na kasance ina gani a gidan duniya. Qala, sai Allah ce da shi kazalika atatka ayatuna, kamar haka ne ayoyin mu suka zo maka filla filla, daki daki, fa nasita ha, sai ka ƙyale su, ba kai aiki da su ba. Wa kazalika al-yawma tunsa, da haka kuma yau za a rabu da kai, za a ƙyale ka cikin azaba. Domin annisiyan a nan bi ma'anar tark, ana fassara nasa ko nasiya a nan gurin da ma'ana na barin abu. Fa nasita haka ƙyale ayoyin, dan a cikin mu nan duk wanda ya manta wata aya bai yi aiki da ita ba, ai ba da laifi, dan Allah ya ce rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Annabi ce an ɗauke wa al'umma ta abu guda uku: al-khata'u wan nisyanu wa ma tukrihu alayhi. Da haka an-nisyan a wannan aya yana nufin tarku shay'i amdan, mutum ya bar abu da ganganci. To duk wannan shine ke cewa wa kadhalika al-yawma tunsa, haka kuma yau za a rabu da kai. Wa kadhalika najzi man asrafa, kamar haka ne muke yin sakamako ga wanda ya ƙetare iyakar Ubangiji. Walam yu'min bi ayati rabbi, bai yi imani da ayoyin Ubangiji ba. Wala azabul akhirati ashaddu wa abqa, lallai azabar lahira ashaddu, ita ce tafi tsanani sama da dukkan wata wahala ta duniya. Wa abqa, ita ce mafi wanzuwa sama da dukkan wata wahala ta duniya, domin ta duniya tana iya yankewa, ko ta yanke a fitar da kai daga ciki, ko ta yanke da zaran ta mutu. To ran tashin kiyama ba za a fitar da kai ba, la yukhaffafu anhum al'azabu wa la hum yunsaru, ba sassauta azaba, ba kuma wanda zai zo taimake ka a fitar da kai daga cikin azaba. To kaga a nan abin da yasa malamai suka ce azzikiru a nan shine alqur'ani, dan ya ce kazalika atatka ayatuna, wannan azzikru don shine ayat a nan gurin. Amma malaman da suke cewa ma'isha dandan shine azaban kabari, suka ce duk inda aka kawo wata azaba galibi sai aka kawo kuma azaban lahira a baya, to wannan ta bayan ta farko, wato ta farko da aka fara faɗa kafin ta ƙarshe din ta lahira, ita ta farkon ta zama azaban kabari. Dan suka ce gashi Allah ce annaru yuraduna alaiha guduwan wa ashiya, mutanen da za a musu azaba safi, a yi musu azaba da yamma. Wace azaba ce wannan? Azaban kabari. Abin da ke nuna haka a gaba sai ce wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Amma ranan da za a tashi kiyama kuma za a shigar da iyalan gidan fir'auna mafi munin azaba, wato ana nufin shi fir'auna da wanda suka bi shi kan kafirci. To sai kuma Allah ce
أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى.
Afalam yahdi lahum, shin bayani bai isa gare su ba su mutanen yanzu ko su kafiran yanzu, labari bai zo gare su ba kam ahlakna qablahum, nawa nawa ne muka halakar kafin su min alquruni, na al'umma daban-daban da suka shuɗe baya, yamsuna fi masakinihim, ga su suna yanzu suna tafiya gidajen su, su shiga gidajen su, sani kuma masu gidajen an halakar da su babu. Ai ya ishe su wazi. Inna fi zalika laayatin, lalle a cikin wannan akwai ayoyi fa li ulil nuha, ga mabuta hankali, cewa ashe gidan idan an zo ba da wama ake ba. Dan yanzu gashi muna zuwa gidajen mutanen da gidajen tarihi, muna ganin inda fadar sarki wani take bayan ya riga ya wuce da shekara 2000 ko 3000 baya. To ashe ishara ce kan cewa ba za mu dawo ba.
Allah ce walau la kalimatun sabaqat min rabbika, ba dan kalma da ta riga ta gabata ba wurin Ubangijinka cewa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a yi musu jinkirin azaba, ba za a shafe su gaba ɗaya ba irin yadda aka shafe adawa da samudawa, sai dai a ƙyale su da laifinsu. In mai wanda zai tuba ya tuba, Allah ya karɓa, wanda ya ki tuba ya zo ya jira ya azaba. Ba dan wannan ba lakana lizaman, da kuma an samar da wata azaba dawwamammiya da za ta shafe mutane kowa ya kuka. Wa ajalun musamma, wato ba dan ajali da aka saba da abin da ya faru baya shine za a faɗa. Wato kenan takadiru kalam, walau la kalimatun sabaqat min rabbika wa ajalun musamma lakana lizama. Ba dan kalmar ta riga ta gabata ba a wurin Ubangiji, ba dan ya riga ya sanya wa kowace al'umma lokacin karɓar rayuka ba, kuma ya alƙawarin zai jinkirta wannan al'umma azaba, ba dan wannan ba lakana lizama, da yanzu azaba ta riga ta faru. Sai ce fasbir ala ma yaquluna, kai annabi kai haƙuri dangane da abin da kafirai ke faɗa maka, su ce maka mai sihiri, su ce maka mai tsafi, su zarge ka da bokanci, a kawai dan ka zo da gaskiya ka saba musan zuciyarsu. Yi haƙuri kan abin da suke faɗa. Abin da zai ɗauke ma kewa, wa sabbih bihamdi rabbika, ka rinka yin tasbihi dan godiya ga Ubangijinka, qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha, wato kafin fitowar rana da kuma kafin faduwarta. Shi yasa waɗansu malamai suka fassara tasbihi a nan cewa ma'anarsa shine sallah. Qabla tulu'i shamsi sallan alfajr kenan ta asuba, wa qabla ghurubiha sallan la'asr. Wa min ana al-layli, kuma kai sallah a wani yanki na dare, ya zama mene kenan? Magariba da isha'i kenan. Fa sabbih, ka sake tasbihi, wa atrafan nahari, a gefen yini kuma ka sake yin wani tasbihi. Shine suka ce atrafan nahari ya zama sallan magariba kenan da kuma sallar la'asar, dan su ne suke dab da faduwar rana. Ita wannan kafin faduwar rana, ita wannan bayan rana ta faɗi. Sai ya zanto kamar taukidi ne, an maimaita waɗannan sallolin sau biyu don nuna muhimmancin su. Waɗansu malaman suna fassara ayan da cewa dai shine tasbihi. To tasbihi kuma annabi ya yi shi salo daban-daban. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, wannan tasbihi ne tabbatacce a cikin sunna. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim, wannan yana daga cikin mafifitan tasbihi, ya tabbata cikin Bukhari, shine hadisin ƙarshe a cikin Bukhari. Sannan kuma akwai tasbihin da da asuba kadai annabi yake yi, subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi, yana maimaita shi har sau uku bayan sallan asuba. Duk wanda kai cikin waɗannan ko ka hada duka, ka kasance umarnin da ayan ta yi cewa fasabbih bihamdi rabbika, kai tasbihi kana mai godiya ga Ubangijinka. Ko kai wanda annabi ke cikin ruku'i da sujuda, wanda Aisha ta ce yana yawan aiwatar da shi a cikin ruku'i da sujuda, shine subhanaka allahumma wa bihamdik allahumma ighfirli, subhanaka allahumma wa bihamdik allahumma ighfirli. Aisha ta ce ya ta'awwalu alqur'ana, yana fassara qur'ani, yana fassara faɗin Allah ta'ala fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu kenan. Dan ya ce subhanaka allahumma fasabbih kenan, wa bihamdika fasabbih bihamdi rabbika kenan. Da ya ce allahumma ghfirli, ya kasance umarnin wastaghfirhu kenan. Shine tace ya ta'awwalul qur'ana, yana fassara qur'ani. Ruku'i da sujuda, wannan ba tasbihin da zaka yi cikin ruku'i ko sujuda da yafi wannan tsada, da yafi wannan falala. Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi, kaga makora ta fuskar inganci kenan. Subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ighfirli. Duk wanda ka maimaita so uku ko ka maimaita mata so uku ko so biyar, duk dolancin ta za ta iya. Haka sunnar annabi take. Duk abin da aka yi so 100 ka kasa yi, ba sunnar annabi ba ne ba, bid'a ce. Ita sunnar annabi garin kowa da akwai, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, dan shi rahama ne ga dukkan mutane. Da haka baya zuwa da abin da zai gagari kwakwalan mutane, yana zuwa ne da abin da ke dacewa da hankulan masu hankali, ko mun ƙarancin hankalin mutum zai iya koya. An gane ko? To shine suka ce tasbihi na gaba ɗaya kenan. Wa fasabbihu wa tarafan nahari, sannan a gefen yini shine ka sake yin tasbihi la'allaka tarda, domin Ubangiji ya yarda da kai, ko kuma domin ka yarda da abin da Allah ya baka na umarni. Sai kuma ce
ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا، زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه، ورزق ربك خير وأبقى. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها، لا نسألك رزقا، نحن نرزقك، والعاقبة للتقوى.
Wala tamuddanna aynaka, kar ka miƙar da gannanka idanunka kana kallo ila ma matta'ana bihi, zuwa ga abin da muka jiyar da su daɗi da shi, azwajin na nau'ika daban-daban na nau'ikan arziki, wani a bashi mota da gida, wani da jirgin sama, wani da gidaje da fulotai da shanu da dawaki da tantabaru da kaji, tsuntsaye, ko me ma dai nau'ikan ababen da Allah bai wa mutane, ko na mulki ko na dukiya, kar ka zura ido kana kallo. Haka Allah ce da annabi, ake kafa ƙarfin wannan duniya ba komai bace, shi yasa sai Allah bai wa kowa, amma lahira ita ce komai, dan haka ba a bai wa kowa. Duniya da wanda ya saba da wanda ya yi da'a kowa na samun ta. Shi yasa annabi yake faɗa cikin hadisi yake cewa da a ce duniyar nan ta kai matsayin fuffuken sauro a wajen Allah, da kafiri bai sha makwarwar ruwa ɗaya ba a ciki, amma ba su da matsayin da ya kai fuffuken sauro. Duniya da duk abin da ke ciki ba, duk rigimar da muke, da wanda zai tsaya zaɓe, da wanda aka dangwalawa, da wanda ya faɗi, da wanda ya je cin kasuwa, da wanda yake a gida, da wanda yake da kamfani, da marini, da masaki, da masassaki, duk abin da muke fa a wurin Allah bai wuce fuffuken sauro ba. Da aka ce ya ba Ibrahim, kuma ya bai wa Jacob, kuma ya bai wa Chukwu, ya bai wa waye, kowa ya ba shi ba, ba kowa ba ce ba, ba ta da kima, shi yasa ya ba kowa ita. Da haka aka ce annabi kar ka zura ido kana kallo, kai dai ka hararo lahira, wal akhiratu khairul laka min al ula. Kar ka kalli abin da muka je da su daɗi da shi a zuwajan wanda yake nau'i kala kala daban, minhum da muka ba su zahratul hayatid dunya, wannan kawa ce ta rayuwar duniya, kuma linafsinahum fihi, mun ba su ne domin mu jarrabe su, muga za su kiyaye dokar Allah kuma za su kiyaye ba. Wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Wai talakawa sai sun shiga aljanna da kusan shekaru 40, wani mai kuɗin na can ana tambayar sa nawa ya kai ka samu, ya kai ka kashe. Ya shiga aljanna da shekara 40 yana can yana hutu, ana tambayar wani ya kai ka samu, ya kai ka kashe. Shirka ce. Wato kenan aiki na nan a gaban mutane. Ko me sai an tambaye ka ya kai ka samu, ya kai ka kashe. Linaftinahum fihi, dan mu jarrabe su kan abin da muka ba su. Wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Lalle arzikin Ubangijinka fa shine mafi alkhairi kuma shine mafi wanzuwa. Wa amur ahlaka bis salati, ka rinka umartan iyalanka da yin sallah. Wastabir alaiha, kuma ka yi haƙuri wajen aiwatar da sallah din kai kanka. La nas'aluka rizqa, ba ma roƙonka wani haraji ko wani arziki da zaka kawo mana. Mulkin Allah ba mulki ba ne da ake tara haraji daga talakawa ko kamfanoni. Ba a karɓan kuɗi a rumfar kasuwa, dan shi mawadaci ne, inna Allah huwar razzaqu zul quwwatul matin. Amma karamar hukuma sai ta karɓi kuɗin tasha, sai ta karɓi kuɗin abin nan kasuwa a kasuwa kafin ta samu yadda za ta gudanar da al'amuranta. Allah ko baya tambayar ka komai. La nas'aluka rizqa nahnu narzuquk, Allah ce mu ne za mu arzuta ka. Wal aqibatu lit taqwa, tabbas ƙarshen makoma yana tabbata ne ga masu takawa. Yace
وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه، أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى؟ ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى. قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى.
Wa qalu, suka rinka cewa su kafiran Makka, laula yatina bi ayatin min rabbi, dan me Allah bai kawo mana wata mu'jiza ba daga wajensa da za mu gane gaskiyar annabi? Sai Allah ce awalam tatihim bayyinatu ma fi suhufil ula, sun hujja bata zo musu ba dangane da abin da ke cikin littattafan farko, abin nufi cikin kissoshin da suka wuce baya, an turo annabawa da littattafai daban-daban, kuma kowa an ba su mu'jiza da gagara koyo da ya dace da zamaninsa, kuma labarin na nan Qur'ani ya kawo. Ai wannan ya isa dalili kan cewa in Allah na so ya kawo muku abin da kuka nema ya kawo muku, ba zai gagara Ubangiji ba. Kuma mu'jizan Qur'ani ma ai mu'jiza ce, mu'jizan tsagewar wata ma ai duk mu'jiza ce.
Walau anna ahlaknahum bi azabin, Allah ce da ce za mu halakar da mutane da wata azaba min qablihi, tun kafin zuwan alqur'ani ko tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, laqalu, da kan suna cewa rabbana laula arsalta ilaina rasula, ya Allah dan me baka turo mana da wani manzo ba, fa nattabi'a ayatika, mu zo mu bi ayoyinka mu yi aiki da su, min qabli an nazilla, tun kafin mu kaskanta, wa nakhza, mu tabi. Ai ya kamata a ce ka turo da manzo. Allah ce da za mu musu azaba da haka zaka ji sun ce. Qul, ka ce da su kullum mutarabbisu, kowane ɗaya mai dako ne, fatarabbasu, ku dai ku yi dako, ku jira ku ga me zai biyo baya. Fa satalamuna man ashabu siratus sawi, da sannu za ku faɗa mu ga za ku sani cewa man ashabu siratus sawi, wa su wane ne ma'abuta tafarki madaidaici, wa man da kuma su wane ne waɗanda suka shiryu suka kinsu, mu ko ku. Shine abin da Allah shi da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa musu. To abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure Allah shi ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.